Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya bayyana kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مخلصا كافا ولدنيا da fatan Allah ta'ala ya sanya mani juma'a lafiya, kuma Allah ta'ala ya ba mu albarkacin wannan rana mai albarka. To zan fara da jinjina ne ga makhlisan Kafawa, bil akhassi waɗanda suka keɓanci kansu da addu'a, sannan biyu bayan da waɗanda suka keɓanci kansu da addu'a da sauran ayyukan da za su ɗaukaka wannan tafiya tamu ta wannan makaranta mai albarka, Mujamma'u Ashabil Kafiyar Raƙimi, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara rahmatullahi ta'ala alaihi wa hafizahu, wanda cibiyarta take garin Kano. To alhamdulillah, wannan makaranta mai albarka, albarka kullum sai ƙara faɗaɗa take. Masu addu'a kuma Allah ta'ala ya tabbatar da yana tare da mu da waɗanda addu'a suka keɓe wa kansu khasatan ita suke yi, da mu da muke addu'ar kuma muke yawancin faɗakar da al'ummar annabi da su gane, da wanke annabi da muke daga dukkan daudar da aka yaɓa masa a littattafan hadisai. To Allah ta'ala dan ya faranta mana sai ya nuna lallai addu'o'in nan da muke yi, to Allah yana tare da mu, kuma mun yi haƙuri. Dan haka haƙurin namu yau sai Allah ya gazgata mu kan haƙurin nan da muka yi yana tare da mu. Wasbiru inna Allah ma'as sabirin. To gashi kuwa haƙurin nan da muka yi da kace nace da yarfe da dukkan abin da ake mana cewa jagoran ya zagi ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu bayan tsarkake shi yake yi, muka jure wannan muguwar kalma da ta fito daga bakunan mugayen mutane munafukai zanadiƙa na wannan lokaci, muka haƙura da jurewa. To yau gashi sai Allah ta'ala yana ta mana abin da mu ba ma tsammani. Daga cikin abin da Allah yake mana tankaɗe da rairayu, yana ta fito mana da munafukan cikinmu. Yau ka ji wannan tsaka ta motsa, addu'a ta ci waccan tsakar, gobe ta motsa, jibi ta ci waccan tsakar, gobe ta motsa. To gashi dai yanzu Allah ya ƙara tabbatar mana wani babban maƙiyi wanda shi ƙiyayyarsa ma a aƙida yake yin ta. Wannan ita ke kira annifaqul i'tiqadi, wanda wannan bawan Allah wanda tun farkon dabbar wannan shi malam hafizahullahu ta'ala ya ɗauka a matsayin lauya, shine wanda ya kira kansa a gidan rediyo cewa sunansa Barista Rabi'u Shu'aibu Abdullahi. Tun farko malam shi ya ɗauka saboda amincewa da tabbatar cewa lallai ɗan makaranta ne, da gasgata lallai abin nan da malam yake yi, kamar yadda zan sa shi ya faɗa da bakinsa cewar ya yadda Allah ya karɓi ransa akan wannan hanya da Sheikh Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala maulaya wa maulakum akan ta yake, ya yarda shi Barista Rabi'u ya mutu akan wannan hanya, wanda zan sa ku ji sa. Kuma ya faɗi wannan magana ne bayan malam ya kore sa dangane da cin amanar da yayi a shari'a da aka yi. To amma abin da zai baku mamaki, Shine duk karar da malam yake masa, bawan Allah nan bai gani ba. Malam ya kore ka, amma sai ka dinga zuwa kotu. To me kake zuwa yi? Me kake zuwa yi? Tunda dai ba kare shi zaka je ba, to me kaje yi? Ta kai ga bawan Allah nan yana so ya haɗa guri. Dama da ganinsa yana da wasu characters guda biyu. Character na farko shine yana da zunzurutun manzutun ƙarya a cikinsa, maƙaryaci ne na farkon lamba. Sannan kuma akwai nifaƙa dangane da wannan mutum, domin irin ƙarairayi ne ya dinga mana sanda muka haɗu shi a NTI Kaduna. Ya zo taronmu da muka gayyace shi, ya zo ya dinga gaya mana cewa tayoyin da Allah ya sa ya fasa suna da yawa na mota. Shiga galon daga nan ya yi can, daga can ya yi can, ya je gurin Femi Falana da wadawa da dawa da waye. Ya ce abin da gwamnati ta ware dan ta yi wannan shari'a miliyan 900 ne ko na abu makamancin wannan. To mu kuma nawa muka ware? Al'amarin da ya dinga bujiro da wasu ƙarairayinsa ya sa aka yi ta kuka. Cikin wanda suka dinga tashi suna sheƙa kuka, sai da suka aka ce musu su ɗan yi excusing su fita su je su wanke fuskokinsu su dawo, har da Alhaji Musa Fali ya dinga kuka a gurin. A ce mishi ya fita, jama'a suka dinga kuka. Ashe bawan Allah nan zuwa kawai yayi ya tsara mu saboda ya ga yadda muka narke Amirul Wa'izina. To sai ya manta cewa ana addu'a. Sai gashi ya tafi gurin ɗan Agundi, sun je sun shirya abin da za su shirya dangane da miliyan 100. Duk karar da malam yake sai da ta sa malam ya furta maganan nan. To amma saboda ya bazama hankulan al'umma, ya sanya shakku a rayukan mutane, ya zamana an bar a hannu an koma bin adina. Da ya tabbatar da yanzu dai malam ya fasa kwan, da shi da ɗan Agundi sun so su karkata miliyan 100 saboda ya jefa malam cikin ƙuƙumi. Allah ta'ala ya tseratar da malam saboda malam yana tare da Sayyidina Rasulullahi da Alul Kisa Islamullahi alaihim ajma'in. Malam ya ajiye wannan ya kau da kai, sai yanzu yake tsaro zuwa kotu. Malam ya zo ya tona asiransa zaman da aka yi kotu a jiya Alhamis kenan. Shi ne ya fito gidan rediyo yana cewa wai akwai almajiran malam sun je sun ba shi haƙuri, kuma yana da recording. Da zai ba wa 'yan jaridu recording ɗin nan, zai tabbatar da almajiran malam sun zo sun ba shi haƙuri da shi da sauran lauyoyi. Amma fa almajiran malam su suka yi recording ɗin nan. To almajiran malam da suka yi recording ɗin nan, kai dai baka yi ba. To ta yaya suka zo suka baka haƙuri? To kun ga an da yake magana, akwai wani abu da na fuskanta a nan. Inda da gaske ne, to da zai playing tape recording ɗin nan mu ji waye ya ba shi haƙuri. Dan dai wanda suka je gurin nan mutane uku ne: akwai ciyaman Alhaji Musa Fani, akwai Alhaji Bashir Adakawa, akwai Malam Nafsu Zakiya, ɗan gidan Maulana Amirul Wa'izi ne ke. To waɗannan su suka je gurinsa domin su karɓi case files. To ya ce almajiran malam sun zo sun ba shi haƙuri. Kaga almajirai ya ce, ma'ana Alhaji Musa Fali da Alhaji Bashir Adakawa da Malam Nafsu Zakiya su suka je suka ba shi haƙuri. To yanzu ba rubutu muke son mu gani yana yawo ba, a'a, shi rubutu kowane ɗan iskan gari yana yi, kowane irin munafiki yana yi, kowane ɗan maja na bayyana na ɓoye ma zai iya yi. A'a, so muke yanzu ka playing tape recording, ga wane specifically muryarsa ce ya zo ya baka haƙuri, sannan kuma ku gaya mana, ka gaya mana a jikin tape ɗin da aka yi ɗin daga minti nawa zuwa minti nawa wannan maganar take, saboda mu bar abin da ta haƙiƙi mu tabbatar. Wannan shine abin da nake so an wayarwa da al'umma kai. Wannan wani strategy ne da zai kautar da hankulan mutane kai. Domin me? Domin ku duba ku gani, bayan ƙarairayi da ya riƙa mana a Kaduna, wanda ƙaryar nan fa ba koyar ta ake ba, yanayin yadda yake shirya ta nan kasan ba koyayi ba, gada ake yi. Wannan nifaƙar ba a koyanta sai dai a gada, domin wanda ya koya mun san ya aka yi ya koya, ta ina ya koya, amma ta gado mun san ta. To shi kwata shi ta gado ce.
Shi sa kuka ga Allah Ta'ala ya ɗauki albarka al'amuransa. Allah Ta'ala yanzu ya cire albarka a komai nasa. Miliyan 100 nan tana nan tana damun shi, sa kullum za a gan shi a fukace kullum. Kuma duk masu irin wannan za a gan su a fukace kullum, sai muzurai suke yi haka za ka gan su, saboda ne bakar hassada wanda take ɓangare ne na wannan nifaƙar, sannan da gaba da san a haɗa guri saboda wannan ƙaryar. To waɗannan negative qualities ɗin nan guda biyu ba a fa koyansu in dai ta ɓangaren wannan baristan ne, a asali a tsotsa, amma ba koya ake ba. Shi tashi ya inheriting ɗinta ne. Saboda haka muke ƙalubalantar sa ya fito da wannan recording ɗin ya buga al'umma. Maganar kuma dai miliyan 100 ta riga ta bayyana. To sai yake so ya kaɗa hankulan mutane cewa zai kai shari'a wannan. Jama'a, ku lura da kyau ku gani wata sadiya da ya buga. Da aka zo gurin sai ya yi emphasize akan miliyan 100 ɗin nan, sai yana ta cewa zai je zai kai ƙara, sannan kuma malam ma ya yi magana ma akan 300,000. Wannan magana 300,000 za ta zo, kai da kanka za ka ba kanka amsa. Recording ne na hannu, za ka ba kanka amsa. Za ta zo, wannan gabar za ta zo. Magana ɗaukar mataki duk dan ya kaɗa hankali ne. Da abin nan bai faru ba, da ya tsaya ya yi bayani a gidan rediyo sinka sinka. To amma ku ga da abin da ya rufe maganar shi ne ato wanda ma ya yi wa annabi kaza, wal iyazu billahi, dan ni ya mun. Kaga yanzu ne yake nuna kenan ba da amsa a maganar miliyan 100 ɗin nan. Dan me? Bayan maganar miliyan 100 ɗin nan sai da ya ƙara creating ɗin wani evil plan nasa na cewa malam ya yarda cewa ba shi da hankali saboda kada a je da wani wa auna shi. Shi ne har da ɗan jarida yake mishi magana sai yake cewa ai wannan maganar ma hankali ba zai ɗauka ba. Kaga ma'ana kenan dai kana lafiya hankali ba za ka ɗauka ba. To sai na ce alhamdulillah, shi ne Maulana Amirul Wa'izin hafizahullahu ta'ala, kamar yadda ka so ka kai shi ka baro, Allah yana tare da shi, ya kuɓutar da shi daga sharrin da ka gada. Da an ba gado ba, mutumin da zai ce malamin sa ne ya yarda ya mutu a aƙidar da Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake, ba da kai ke bin sa ba, dan shi ba jahili ba ne. Don abin da Amirul Wa'izi ne faɗa ya ce yana bin abin ɗaya bayan ɗaya, yana gani, tun yana gani yana yarda, har ya zo ya yi saranda ma ya daina bi, saboda ya san Maulana Amirul Wa'izi ne ba zai masa ƙarya ba. Amma ku ji me ya faɗa a gidan Radio Freedom, ku ji da aka yi hira da shi me ya faɗa. To kun gani, in mutum na da hankali sai tsaya ya auna. Da ya ce wannan magana hankali ba zai karɓe ta ba. To yanzu bari mu fito mishi da karatun, bari mu analyzing ɗin nan, analyzing maganar shi analytically magani. Shi dai malam, alhamdulillahi rabbil alamina, an ɗauke shi an kai shi asibiti, aka ba wa ƙwararru shi da kuma ƙwarewarsu, sannan kuma ga ƙwarewar kwamfutan da bature da ta iya tantance wanda hankalinsa yana ƙasa ko yana da taɓin hankali ko ya yi gadon hauka. Kwamfutan nan ta auna malam gaba da baya, ta ce lallai wannan cikakken mai hankali ne, bai taɓa gadon hauka ba, dan a danginsu babu mahaukaci. Haka likitoci suka rubuta suka bayar da certificate ɗin. To yanzu kaga yaki sai ya koma baya. Yanzu kai za a tambaya, tunda dai a maganganun nan naka mun ga akwai tanakudi, ga kuma nifaka. To a ina ka gado? Ai dama daga nifaka ga ƙarya, to sai ne sai hauka. To kai yanzu sai mu tambaye ka, kai mai hankalin ne? In ka da hankalin sai mu ce to ka presenting din certificate ɗinka da ka je da wanau, domin me yanzu ka fita daga layin makarantar wanda malamin ka yake cikakken mai hankali, bayan shaida Allah har ga shaidar bature. To sannan kuma duk masu bin sa hankalin suka garge yake dora sa kan shari'a suka bi shi. A baya ya kore ka ma sai da kai tabbatar da cewar malamin ka ne, kai da ka mutu a aƙidar da yake kai. Yanzu kuma da kake ga kuɗi ya ƙwace, yanzu shari'a ko ta mai satan tale-tale ce ba ka iya winning, albarka Allah ya ƙwace, sai ka zo kuma yanzu ka fito kana faɗa da shi.
To yanzu sai mu tambaye ka, mu dai muna busa saboda Allah ya tabbatar mana da shi mai hankali, dama can yana da hankali, bai taɓa gadon hauka ba, kuma fa izzul abd izzu malikihi. To kai da sai mu tambaye ka, kai baka taɓa gadon hauka ba, in ka isa ce Amirul Wa'izi ne ya taɓa gadon hauka. Amma kai fa yanzu muna tambayar ka, saboda me? Mu mun ga haular ku gaskiya akwai alamar taɓin hankali bayan abin da ya bayyana attributive ɗin nan na ƙarya da nifaƙa, wadda nifaƙa nan ta ƙunshi haɗa guri, ƙazafi, ƙage, wannan duk gado ne. Wannan duk irin naka, to wannan na gado ne. To sannan kuma akwai alamar taɓin hankali dangane da ku. In kuma kace babu, to kawo mana certificate ɗinka, kuma tabbatar mana da cewa saman ka ba mahaukata. To wannan kenan. To ya jama'ar Annabi, kada ya kautar da hankalin. Yanzu zai iya rubutu, kaga ba voice. Ɗan iskan gari za su iya rubutu, kaga babu voice. Munafukai za su iya rubutu, ‘yan maja na sarari da na ɓoye za su iya rubutu. Don me? Don su za su afka wa mutuncin ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. To ya kamata ka samu na voice na waye ya yi wannan. To wannan kenan. To a gurguje, jama'ar Annabi, da ya zo rufe wannan hirar da suka yi da 'yan jaridu, sai yake cewa shi a matsayin ma aka mishi ƙarya, ai an yi wa shugaban halitta salawatullahi wa salamuhu alaihi. To ka kalli yadda yake haɗa kansa da ma'aiki domin ya tabbatar wa da mutane cewa Maulana Amirul Wa'izi ne ya zagi ma'aiki. To kun ga nan nifaƙa ce cikakkiya da ƙarya. Yanzu zan sa muku shi, za ku ji ya ce in dai za a yi adalci a shari'an nan, to Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala bai taɓa janibin ma'aiki ba, sai dai zalunci kawai za a yi. Shi da bakinsa ya faɗa, kuma yau ya yi maganar nan ne shekara ɗaya kaɗan ne babu, a shekara guda kaɗan ne babu, wanda sai ya na ji nashi tukuna zan mata haƙiƙi. Sannan har a cikin wannan ka fara gaya wa Ƙaribu tukuna me kace. Ai duk mataki mataki ne. Ai ka fara gaya wa Ƙaribu me kace tukunna, ga recording ɗin nan a kansa, ka fara gaya masa tukunna da ara ka ganga kana ta tsalle tsallen nan na amfasu. To saboda haka ku kalle shi da kyau, za ku ga yadda ya ɗauko abin. A jiya shi ya yadda zan samu ku ji, a yau kuma saboda talauci da rashin albarka ya ratsa shi, sai ya zo kuma yake cewa wanda ya wa annaba kaza, wal iyazu billahi. Ya afuru jakin Annabi ya fi ka albarka, ya fi dangin ku kakaf albarka, da haka zo da kazamin ba ne kake haɗa kanka da ma'aiki wanda yawa ma'aiki kuma dan ya mun ba wannan maganar ake ba. Zan sa kai yanzu ka ƙaryata kanka. Maganar da ake yi ita ce miliyan 100 da kai da ɗan Agundi da kuke nema ku karɓa ku sa malam cikin wani yanayi Allah ya tseratar da shi, ita take cin ku a rai. Da in kun saurari gidan ɗan Agundin za ku ji kobo da kobo maganar da ya yi akan ma'aiki, shi ɗan Agundi ya yi, kuma dukkan dangin su na babu malami, la dangin shi Rabi'u, la dangin shi ɗan Agundin, duk babu malami. Kai ƙarshe ma dai Rabi'u cewa yake yi inda ba dan malam ba da baya ganin girman musulunci. Kaga baya ganin girman Allah kenan, baya ganin girman manzon Allah, bai dan musulunci abin da an mutu za a shiga wuta ba. To kaga shi tsohon kawai haihuwar yayi ya bar shi sakaka. Malam ne ya mishi rigar mutunci, ya yi mishi ta imani, har ya yarda cewa ya yarda mutu a musulunci, ya yarda cewa duk abin da malam yake gaskiya ne, yadda kuma ya mutu akan aqidar malam. Shi da bakin sa ya ce wani ya mishi magana, ya masa fata fata, ya gaya masa Allah ya kashe shi akan aqidar malam. Wani daga Saudiya ya turo masa da wani bidiyo na wani wawa, wani mahaukaci, shi ma ya masa fata fata, wai wanne yake congratulating din shi cewar ya gode Allah da Allah ya kuɓutar da shi ya daga zama lauyan wanda yake taɓa janibin manzan Allah. Shi kuma Barista Rabi ce na mushi fata fata, kamar yadda zan dan sa muku kuji yanzu nan, zan sa muku za ku ji. Ita wannan gabar kawai zan saka duniya ta ji saboda ta san wannan yayi gadan nifaka, yayi gadan ƙarya. Sannan kuma dole ne duk wanda ya shafe sa, to dole wannan gada yana tattare da shi, dole ne wannan. Dan sa muku za ku ji, mu ba ma ƙarya. Wannan abin muna tare da shi, amma muka aji. To kuma tunda ta kawo irin wannan fage, babu ɗan da zai wa Amirul Wa'izi na wannan ban daka shi ba, ko ɗan uban waye. Wannan fa kowa ya ji, ba exception a wannan al'amari.
Za ku ji yanzu. To saboda haka duk wanda zai zo ya raba kan shi wai da ma'aiki, to ina gaya muku ya afuru ya fi dangin ɗan agundi da duk haula ɗan agundi tun daga sama har ƙasa, duk dangin ɗan agundi ya afuru jakin annabi ya fi su albarka. Haka na Barista Rabiu. Kuma wannan magana da kuke faɗa, in ku haka naku annabin yake, mu ba haka yake ba. Sai mun ci gaba da nanata ta a duniyar nan, sai an daina gaya wa annabi wannan mugayen kalaman da ake gaya mishi da wannan hadisan da aka rawaito. Wallahi mun fara sa musu jambairo, ko yanzu ma duniya alhamdulillah ta karɓa, an fara sa jambairo. Da haka yanzu za mu sa shi. Ba zan tsawaita muku ba al'umma, saboda ina cikin uzurai da yawa. Zan sa muku shi, da ku ji shi, ku ji irin abin da yake faɗa cewa zalunci ake wa Maulana Amirul Wa'izi na wannan. In dai za a yi adalci to shi ne da case. Kaga yanzu a nan Ganduje dai shi ya kama shi, shi kuma Barista Rabi ya ce zalunci ake yi. Kaga babban azalimi Ganduje kenan. Sannan Sarki Yola shi aka kai wa shari'an nan, shi kuma Rabi ya ce in za a yi adalci Sheikh Abdul Jabbar kenan. To kaga yadda ya rage wa Sarki Yola, ko ya zama daga sahun azzalumai ta bakin Rabiu, ko kuma ya zama daga sahun adalai ta bakin Rabi'u. To yanzu ya rage Sarki Yola ya ɗauka, zai zama adali ne ko azzalimi. Amma dai in ya zama adali, to wannan ya dace da koyarwar Alƙur'ani. Allah ta'ala kuma zai sanya shi a aljanna ta ma'aiki alaihi wa alaihi salatu wassalam, saboda shi ya ce duk alƙali mai adalci to aljanna ce makomarsa. Idan kuwa yadda Rabi'u ya faɗa cewa zaluntar Malam Abdul Jabbar ake, hafizahullahu ta'ala, to alƙali Yola da sauran lokaci, kar wankin hula ya kai sa dare, in ji Rabi'u, yanzu zan sa zai faɗa. Sannan kuma lauyoyin nan ya kamata su ma ba su tsaya a adalcin nan. In ba haka ba dai Rabi'u ya ce, Barista Rabi'u ya ce in dai za a yi adalci to malam ne da gaskiya. To yanzu kuma me muke jira adalcin nan? Yanzu kaga dai har yau ba yi adalcin nan ba, maganar nan kusan shekara guda. To saboda haka bari mu sanya shi yanzu ku ji shi insha Allah ta'ala, ku ji maganar nan ɗaya bayan ɗaya, ku ji yadda a malam ma fa ya kore shi a matsayin shi ba lauya mai kare malam ba ne ba. Ku ji abin da yake faɗa. Sannan na nanatawa a kawo mana rekodin ɗin waɗannan bayan Allah da suka ba shi haƙuri. Idan ka ce za ka yi rubutu ka ji kunya, idan ka sa a yi rubutu ka ji kunya. Abin da muke so rikodin, yadda zan sa kai kai maka sa duniya a ji, kuma ka faɗi daidai minti nawa ne. Ni kuma in ka ce ƙarya nake, zan gaya mana daidai minti nawa aka yi abin. Saboda haka yanzu ku sa mana shi mu ji. Wannan shine Barista Rabiu Shu'aibu Abdullahi.
Abin da muka gaya wa Magashi ya gaya wa 'yan jarida shine har gobe fa mu muna nan akan zaluntarsa ake, kuma in dai za a yi adalci shine ne gaskiya. Kuma har duk wanda ya mun waya, ko shekaran jiya wani ya kira ni, wai yana so ya nuna mun wai yanzu ya nemi munna Allah ya shirye ni na dawo daga rakiyar wannan ɓataccen ka dace a kake mun. Duk abin da ka sani yana kai ina kai, domin babunsa ne a matsayin shi a kankin kansa personally, wai dan ina son sa ba, a'a, bin sa ne a matsayin yana faɗar abin da yake faɗa, ina dubawa ina gani. Ba jahili ba ne bani, na yi karatu. Duk abin da yake faɗa ba raina mun hankali yake ba. Abin da yake faɗa sai na duba na gani, na ga gaske ne. Tun ina dubawa har na daina dubawa, saboda na gamsu baya faɗa ƙarya a ciki. To haka ina fa tare da shi. Saɓawa kawai muka yi personally and professionally aka samu wannan saɓawa, amma religiously a addinance ina tare da shi, kuma a abin da yake kai ina so Allah ya kashe ni akan wannan abin, Allah ya tashe ni akan wannan. To wannan shine abin da wallahi na gaya wani ce bai ma fata fata. Wani mutum daga Saudiya jiya ya turo mun audio bidiyon wani mahaukaci, wai ya mana munna mu lauyoyin Malam Jabbar kaza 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 kaza.
To alhamdulillahi rabbil alamin, kun dai ji wannan mutum abin da ya faɗa. To jama'ar annabi, ku auna da kyau ku ga yanzu me yasa shi ya canja. Shi yasa nace muku wani na da nifaqa i'tiqadi. Me yasa shi ya canja? Ai akwai ayar tambaya ai.
Gashi dai kun ji ya faɗa cewa duk abin da malam zai faɗa sai ya bi maganan nan tun yana gani har ya zo ya daina gani, saboda yardarsa da Amirul Wa'izina da abin da yake faɗa gaskiya ne. Kuma ya miƙa wa Allah rayuwarsa, ya alkawarin cewa akan hanyar nan ta kare ma'aiki da iyalan gidansa da Amirul Wa'izina yanzu ya ɗauko, hafizahullahu ta'ala, Barista Rabiu ce ya yadda ya mutu a kanta. To yanzu me ya kawo canjin? Ku lura da wani abu guda ɗaya. Kafin wannan tsakar ta bayyana, me ya faru a baya? To yanzu dai Allah ya yi dare, gari ya waye. Yanzu dai gashi daren da ya rufe su Rabi'u da sauran munafukan. To yanzu dai Allah ya yi daren, garin ya waye, yanzu ya waye tarwai, mun gano Rabi'u. To sai ku koma baya, ku kuma masu hankali, ku ga suwaye suke da hanya da Rabi'u, Barista Rabi'u Shu'aibu Abdullahi. To za ku gane karatun. To kuma ina gaya muku, in dai ba voice ya sa ba, to rubutu dai kan wannan ba za mu karɓi shi ba. Voice muke so mu ji. Saboda me? Saboda mu yanzu idan ba voice ka sa ba kuma ka gaya mana daga daidai lokacin, dan yanzu kai ma ka zama dan maja, ka zama baka da mika la'natullahi ta'ala alaihi. Abin da ya na faɗa ka shi yanzu ya ce ya yarda ya mutu akan hanyar da mala yake ta kare annabi daga waɗannan mugayen hadisai. Ya je gidan rediyo kuma yake cewa malam da yake taɓa janibin annabi. To a yaushe ka gane ya taɓa janibin annabi? Tunda dai kai dai ka ce kai ba jahili ba ne, bi kake yi da abin da malam ya faɗa sai ka bi sai ka gani. Sannan kuma ka ce ka yadda Allah ya kashe ka akai, har fata-fata kai wa wani daga Saudiya aka turo maka bidiyon wani mahaukaci, kai masa fata-fata. To a yaushe ka gane? Waye malami a gidanku da iya ganar da kai? In ka ce ka je wurin Karibu ne, to fa akwai maganar da ka faɗa ta Karibu. Ka jira lokaci na nan, ka ce tak ma duk, eh, ka ce tak ma duk. Amma ka je ka fara gaya wa Karibu akwai abin da ka faɗa watanni da yawa, kusan shekara baya a kansa, wanda yanzu yake hannunmu. Bari ɗan bincina maka tukunna, ba sai na gaya maka sauran ba. Saboda haka al'ummar annabi mukhlisawa kafawa, ku dawo hankalinku, ku tsaya tsam da kafa, ku ci gaba da addu'a. A wannan abin ina gaya muku sai kun ji wata tsaka ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu sun motsa. Ni na gaya muku saboda ni addu'a tana karɓuwa. Ku ci gaba da addu'a, Allah ta'ala yana tare da masu gaskiya. Mu gaskiya muka tsayawa, saboda haka ita kuma za mu ci gaba da yi. Amma duk wanda ya ce zai taɓa mana Maulana Amirul Wa'izina, ina gaya muku fa, ko ciki ɗaya muka fito da shi, zan bi ta kansa. Wannan na riga na adanta ma kaina akan dai wannan abu da Maulana Amirul Wa'izina ya ɗora mu akai, hafizahullahu ta'ala, muka gano lalle an yi wa annabi kisan kwando. Yanzu wallahi sai mun bayyana annabi yadda Allah ya ce a bayyana shi, sai mun tsarkake shi yadda Allah ya tsarkake shi. Ba mu fara ba dan mu bari. Kowa ya ji wannan, kowa ya kwanda sanin wannan. Ba mu fara ba dan mu bari. To saboda haka yanzu ta haddin da nake maka cewa ka sa mana recording, in ba haka ba zan baka dan wani lokaci, gaba gaba zan dinga datsa ka, amma da hujja. Ga hujjojin nan yanzu, ga guda ɗaya na sanya. Gaba gaba zan dinga saka wannan hujjojin hiran nan da aka yi da kai da waɗannan bayan Allah salihai guda uku. Ga su da ka zo kake nema kai musu ƙarya, kai musu sharri, saboda dama an gaji wannan. Kake cewa sun zo sun baka haƙuri, kai ɗinwa a baka haƙuri ya ce maka ne? Kai dai ka tabbatar da cewa kai ɗan makaranta ne, kuma ka dinga kawo musu wasu other secrets wanda ba yanzu zan revealing ɗinsu ba. Saboda haka muke kira ga al'ummar Kafi, duk wannan buragado yake cewa zai kai ƙara, ɗan abun da yake cewa wai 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 yanzu ƙara biyu ce, dukkan lura sun isa rantsi. Kuma da kuke cewa Maulana Amirul Wa'izina ya taɓa janibin ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu, Me yasa ba ku je kotu kun karɓi Alƙur'ani kun rantse ba? Maƙaryatan banza, munafukai. Ai sai ku je kotu ku ce ku shaidu ne. Tsoro ana neman shaidu. Ku je mana ku tabbatar. Miliyan 100 dai ku da ita dai kan har abada. Kuma yanzu mun ɗaga tafuka muna ta gaya wa Allah albarka ne Allah ya fara zarewa a rayuwa. Kuma in dai da Annabi kuka ce za ku yi kasuwanci, to wallahi tallahi bala'i ya riƙa faɗa muku kenan, dan addu'a ba za ta faɗa ƙasa banza ba. Shi sa ga karin kullum a muzurai kake. Malam ya muku riga, har yanzu a haular ku akwai masu ci da makaranta har yanzu, wanda kai da kake wani fariya banza da wofi baka taɓa ɗaukaka wani na gidanku ba, amma har yanzu makaranta Ashabul Kahfi tana ciyar da haular. Amma kai ne har zaka iya fitowa ka zo kana cewa wai magana da malam ya faɗa hankali ma ba zai ɗauka ba. Kai wani hankali kake da shi? Duk ka kalle ku mana in kuna da cikakken hankali. Ku je asibiti sai an gaya muku cewa danginku akwai hauka, don haka kuka gadanta. Da wani lokaci za ka gansa haka sai muzurai, sai wulwul da kai haka. An gaya maka Amirul Wa'izina wasa ne? Yana da 'yan takife ga mu. Kuma na gaya maka zan ci gaba da sawa, amma na baka time. Ni ba rubutu nake so in gani ba, kar ma ka je ka yi rubutu ka sa gashi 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 ko a'a. Wannan du ko ka sa masu 'yan iskan gari sun yi wannan can ta matse su. Mu dai abin da muke so recording ga voice suka zo a cikin waɗannan manya uku, Ciyaman Alhaji Musa Fali da Alhaji Bashir Adakawa da Malam Nafsin Zakiya, ɗaya daga cikinsu ko dukansu ka sa mana recording cewa sun zo sun baka haƙuri. To wannan abin da muke da buƙatar kenan. To sannan mu kuma sai mu biyo da sauran maganganun kai kuma da ka faɗa musu. To wannan shine a gurguje, jama'ar Annabi. Sai mu dage da addu'a, Allah ta'ala ya kwato mana Maulana Amirul Wa'izina. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da adalcinsa a cikin wannan shari'a. Allah, saboda girman ma'aiki da Ahlul Kisa'i salawatullahi wa salamuhu alaihim, Allah ta'ala ka dawo mana da Amirul Wa'izina nan kusa ba da daɗewa ba, fi sihhatin wa afiya. Allah ta'ala, mun yi haƙuri, ka jarabce mu. Allah, mun karɓa, mun yi haƙuri. Allah, kuma muna ganin natija tana zuwa duk ta hanyar da ba mu ɗauka ba. Dan dama faɗa irin wannan sai an fara da munafukan ciki tukunna kafin na waje. To Allah, kana ta fito mana da su, muna ganin su. Allah, mun gode maka da wannan. Allah, muna ƙara daga tafinmu, ka dawo mana da Maulana Amirul Wa'izina. Waɗanda kuma suke kunne-kunnen wutan nan, da waɗanda suke munafunta wannan tafiya, da waɗanda suke haɗa baki da munafukan waje suke gurgunta wannan tafiya, Allah ta'ala ka gurgunta su. Allah ka tona musu asiri. Allah ka zara albarka a rayuwarsu. Allah kai nesa da su da wannan tafiya ta mu mai albarka, saboda girman ma'aiki da Ahlul Kisa'i salawatullahi wa salamuhu alaihim. Wannan hanya Allah ta'ala ka tabbatar da mu kanta. Allah ka ba mu sabati, ka ba mu juriya, mu ci gaba da faɗa da duk wanda zai nasabta mu Annabi waɗannan munanan hadisan. Allah ka ba mu wannan juriyar, Allah ka ba mu wannan sabatin, Allah ka ƙarfafi imaninmu ya zama muna kan wannan hanya saboda girman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Daga ƙarshe, jama'ar Annabi, ina gaya muku cewar tahaddin da za a yi kenan yanzu muna jira ne mu ji nasa. Mu dai yanzu ga namu, muna jiran mu ji nasa. In bai saka tape recording ba, to ƙarya yake yi. Shari'a kuma ai ba abin da aka yi wanda ya fi ƙazafin da aka yi Maulana Amirul Wa'izina, wanda kai kankin kanka kai yanzu ka faɗa cewa ƙarya ake mishi, zalunta shi ake yi, ba adalci ba ne. Kaga ashe abin da gwamnatin Kano ta yi ba adalci ba ne. Wa ya sa ta yi Ganduje? To kaga yanzu abin da gaba ɗaya Ganduje shine allazi tawalla kibarahu minhum, waɗanda suke zaluntar Maulana Amirul Wa'izina ke. To Allah ta'ala, mun gode maka da yasa kai da bakinka ka faɗa cewa zaluntar sa ake, lalle kare Annabi yake. Allah, mun gode maka. Allah ka ƙara shiryar da mu, ka hana mu nifaƙa da ƙarya irin ta Barista Rabiu Shu'aibu Abdullahi. Allah, mun gode ma da ka sa muka gaji gaskiya, muka gaji sanin girman mutane, muka gaji ilimi, muka gaji abin da yake wanda zai kai mu zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
Allah, mun gode ma da ka samu kai gadan abin kirki yadda iyayen suka gada, kabirin an kabirin. Allah, mun gode maka. Allah kuma ka raba mu da nifaka. Allah ka raba mu da munafunci. Allah ta'ala ka raba mu da dukkan abubuwan da kace ba ka so. Abin da kake so, Allah ta'ala ka haɗa mu da shi. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.